Tun bayan fara amfani da sabbin kuɗaɗe da gwamnatin Najeriya ta canjawa fasali, al'umma ke ci gaba da kasancewa cikin fargabar cewa a iya samun yawaitar jabun sabbin kuɗaɗen duba da yanayin launinsu, inda wasu ma ke ganin cewa a yanzu haka ma akwai jabunsu. Sai dai Babban Bankin Najeriya CBN ta ce sabbin kuɗaɗen, waɗanda suka haɗar da ₦1,000, 500 da kuma 200, suna katange da wasu tsaro ta yadda za a iya bambanta jabunsu da kuma masu kyan bisa yadda aka buga su. Ga jerin hanyoyi guda biyar da za ku bambanta asalin sabbin kuɗaɗe masu kyau da kuma jabunsu. Na farko, daga yanayin tsarin kuɗin, mutum zai iya bambantawa idan kuka ga hoton jikin sabbin kuɗin ya yi duhu kuma ya kasance da laushi sosai. Hakan ka iya nunar da cewa kuɗin jabu ne, don haka duk lokacin da aka baka kuɗi ka lura da hakan. A cikin sabon 1,000 da aka buga, akwai wani alama mai kama da gold ta hannun dama a jikin kuɗin kusa da sa hannun gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN. Don haka idan ka yi ƙoƙarin kankare alamar wannan gold ɗin da farce, idan jabu ne kuɗin, wannan alamar zai goge, amma idan mai kyau ne ba zai gogu ba. Wata hanya ta tantance jabun sabbin kuɗin kuma shine amfani da ruwa. Asalin kuɗi mai kyau idan ka saka shi a cikin ruwa kalarsa ba zai zube ba, amma idan jabu ne kuma ruwan zai wanke kalar gaba ɗaya. Yadda za ka tantance jabun sabbin kuɗaɗe da kuma asalin masu kyau da aka buga ta wani ɓangaren kuma shine lura da wani abu mai kama da igiya ko kuma ribon na mata wanda ke cikin wasu kuɗaɗen Najeriya da ya raba kuɗi ta tsakiya daga sama zuwa ƙasa. Idan ka yi ƙoƙarin sanya farcenka cikin wannan igiyar, idan kuɗi mai kyau ne za ka ga zai tashi, amma a jabun kuɗi kuma sai dai ka ji hannunka ya gangara, domin layi ne kawai suke fentawa, ba asalin igiyar ba ce. Hanya ta biyar da za ku bambanta jabun sabbin kuɗi da kuma masu kyan shine asalin sabbin kuɗaɗe da aka buga ba a iya photocopying su, ma'ana ba a iya ninka su ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Dalili kuma shine kowane kuɗi yana da numbar da ake kira serial number wanda yake zuwa a launin baƙi, don haka idan ka sanya shi a na'ura mai ninka abu zai dawo kore, dalilin abun da ake kira da ultraviolet radiation. Da fatan za a kula da waɗannan hanyoyi domin tsira daga hannun 'yan damfara masu ƙoƙarin zalunci da jabun kuɗi a yanzu.